Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a wannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV. Barkanmu da kasancewa a wannan rana ta Juma'a, da fatan al'ummar musulmi kowa ya yi sallar Juma'a lafiya, ya yi Juma'a lafiya. Kada ku manta, wannan shiri dai yana zo muku a koda yaushe, shiri ne a shirin mu tattauna wanda yake kawo muku sharhi dangane da dambe da ke faruwa a cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. A koda yaushe dai muna tare da Shamsu Shagon Niga cikin wannan shiri. Shamsu Shagon Niga, barka da shigowa cikin.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina makuwa fata alkhairi, kuma ina fatar an yi Juma'a lafiya, da fatan Allah Ubangiji karɓe ibadunmu.
Yawwa, Shamsu, muna miƙa godiya ga ilahin lokacin al'ummar duniya waɗanda suke ba mu shawarwari ko da yaushe. Kamar kullum muna ƙara godiya gare ku da irin gudunmawa da kuke ba mu, shawarwari,
Ta kowane ɓangare, shawarwari, a hannunka mai sanda, ƙalubale, kyauta ma duka.
Gaskiya.
Babu wanda ba mu samu a cikin wannan. To muna dai godiya gaskiya ga Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau.
Gusau.
Muna godiya ga Alhaji Ali Hamid, Alhaji Ali Mai Zinari. Godiya ta musamman Alhaji Ahmadu Gari, Baba Ahmadu Gari mai nama.
Mai mota.
Godiya ta mai mota.
Na'am.
Godiya ta musamman ba zan manta da Shamsu Gwammaja, Salisu Sa'idu Maiduguri, Kebi daga Kano, wanda bawan Allah nan ban san ko hoton shi ma yanzu haka ni ban taba gani ba, amma babu rana wadda ba mu magana da shi. Babu.
Gaskiya ne.
To da dai waɗanda muka kama sunan su da waɗanda mu kama ba, da Alhaji Aliyu wannan na
Akwai su Alhaji Sani, akwai Alhaji Mustapha shi ma Katsina.
Na'am, wannan Alhaji Aliyu Sani na jiya ɗin nan, Alhaji Aliyu Sani daga Yawuri, na'am sosai, wanda shi ma yana ba da gudunmawa don ganin wannan shirin ya zo muku, kuma ta kowace hanya yana badawa daidai gwargwado.
Duk muna godiya. Gaskiya. Eh, gaskiya ne. Ya zo. Gaskiya ne.
To muna dai godiya don ba za mu lissafo da yawa ba gaskiya, don idan muka ce za mu lissafa sai a can shirin wanda kuma wani bai ma san ayi, wanda lissafa da godiyar da muke ke sa wani zai buɗe baki ya ce ma dan maula maula ce.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Shamsu Shagon Niga, shirin namu na yau zai fara ne daga jihar Kano.
Na'am.
Wanda an yi dambe a shekaran jiya tsakanin Autan Mamman Masheƙi da a Bakwai, wanda Allah ya ba Bakwai sa'a ya doke Autan Mamman. Sai kuma gashi kwatsam jiya Autan Mamman ya dawo neman fansa, amma Bakwai bai bashi ba. Amma nan cikin ikon Allah wani bakude shi ma ya bashi fansa a matsayin kilan ya ga wancan bai yi ba, ya ce to shi bari ya ba wannan Autan Mamman dambe.
Ko kuma ya ga nan za ya ce to bari ya ɗan ratsa yadda bakwai ya samu shi ma ya ɗan ɗiba.
Eh to, ko dai ya ne an taka dambe inda shi ma ya sumar da Autan Mamman. To garin ya biyo Autan Mamman ida, sai Autan Mamman ya ɗau hannu ya ƙare da shi nan. Wannan yana nuna cewa Autan Mamman wannan dukan da ake cin abin nan da duka da ake kai mai yana kama shi, ba ka ganin wata illa ne ga masheƙi?
To zan iya cewa illa ne, zan iya cewa ba illa ba, saboda dai ni dai wanda na sani, abin da na sani, duk wanda yake duka shi ma ana duka ne.
Haka ne.
Na shekaran jiya shuwali idan kai dibi yanayin bugun, to kowa wannan bugu zai iya badawa.
Mm.
Cewa yaro shi bakwai yaro ne matashi mai ƙarfi mai lokaci.
Na'am.
Yawwa. Kuma Allah ya sa samu Autan Mamman a daidai yadda ake buƙata. Wanda faɗuwa irin wannan ba ma irin wannan dan me ake cin faɗuwa ta zo ba, ai faɗuwa ce don dole dole ma ai ta wannan faɗuwa. Saboda ya same shi a inda ya kamata. To wanda kafin in je nesa zuƙa ne ina son ka fahimci wani abu.
Mm.
Mamman Raba Gardama ya yi yara 'yan dambe da yawa.
Na'am.
Yaran shi wanda ba mu iya ƙirga su.
Gaskiya ne.
Su Sani yaron Mamman, Bala yaro na Kaduna, a ɗan Tagaye Dogo, Shagon 'yan Fakka, Ya'u ɗan mutanen Katsina, Ali Kwaren Ganuwa, Roge da yaron Mamman, Shukura na yaron Mamman, Aminu Sawun Kura.
Mm. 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 Mm.
Kai idan aka ci ba za a auno abin ba.
Mm.
To amma gaskiya completely babu wanda ya gado Mamman sak ga yanayin Mamman wanda ya kai Autan Mamman. Ka san me yasa? Mamman ai zaka ji ana ce mai ko faɗa ko dambe ko a kwana bayan kanta.
Mm.
Gaskiya ne.
Mai yawan lokuta idan ka bige Mamman, gobe da ya zo kai zai nema sai ka bashi fansa.
Na'am.
Idan baka bashi fansan nan ba, daga nan in ba a yi damben ba, faɗa na iya rikicewa da kai da shi. Saboda shi lalle in ka bige shi gobe zuwa zai nemi fansa. In baka bashi ba kuma, to lalle ƙarshe sai ya faɗa nan wurin.
Na'am.
Wannan kenan na ɓangaren. To Autan Mamman a wannan ɓangaren ba shi a ciki, bai mawuta haka. In ka kamar jiya, kamar yadda kai bayani, ya nemi Bakwai ya bashi fansa, bai bashi ba, amma sai wannan ya zo ya bashi. To sannan kuma wani babban abu wanda shi shine kamanceceniya shi babba shine a auta idan ka bige shi yau bai hana ma ya dambe gobe.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A cikin sati 2 da suka wuce, idan ka ce Autan Mamman, ka ɗauko Ayi Kullum, ka ɗauko Garko Kurma, to wayannan mutanen uku babu wanda ya damben su.
Na'am.
Yawan damben su da kisa babu wanda ya yi. A nan Sokoto shi dai Garko Kurma ina a Ai Kullum ina iya tunanin kamar ya jera kwana 7 lokaci 8 ba ranar bai da bai dambe.
Yana kullum sai ya yi dambe.
Bayan haka ban taba ganin nan da ya Ai Kullum ya yi hutun kwana 2 ba. Koyo in ya fito idan dai za ta haɗa zai cire kayan shi ya yi.
Gaskiya ne.
Shi yasa koyo shi nake cewa ya amsa sunan shi na Ai Kullum. Sai kuma shi Garko Kurma, wanda shi kan shi ya jero kwanaki yana dambe, wanda kuma damben ba damben kuɗi ne ba, wanda akwai 'yan damben da yanzu idan zaka zo ka ce musu zo ka yi dambe, sai su ce sai ka sa musu wani abu.
Na'am.
Idan baka sa ba kuma su ganin suke kamar a ai bai ma yi ba.
Na'am.
Wanda ba wai ina ganin laihin su ne ba, ina gaya ma shi quality ne na Garkuwar Kurma.
Na'am.
Ka fahimce ni da kyau. To sai shi kuma Autan Mamman, shi kan shi dan bayan nan musamman aka ga ya tayi da Sha'aban. Duk wasu mahiya ba dan bayan kuɗi ba ne ba. Sannan ka kamanta Autan Mamman ana gab da mayan ajan shi. Mafi yawa wasu sun al'adance idan za a ajo mutum ya kaɗan sarara ma dambe.
Gaskiya ne.
To amma wannan gaskiya bai tsayar da Autan Mamman ba, wanda ina tunanin kila ko yau Autan Mamman zai samu dambe sai ya yi dambe. Kamar yadda kaddara Autan Dan Bunza za a yi ajin shi gobe, yau ma sai da ya halaka wani.
Gaskiya ne.
An kai a Bahagon Dage ka bige Autan Mamman, Dan Mamman ya yi wurin buhu. Kamar yadda Shagon Jango ya ce, ai ba a ce bugun matacce. Ya zo da niyyar idawa sai ya zo gaba ɗaya. Kai, la haula wala quwwata illa billah.
Kuma ga ya dama shi hannun na mashaƙi ba.
Autan Mamman bala'i ne malam, ka bari kawai. Ka duba zuwa ya yi idawa fa, Autan Mamman ya kwaɓe yaƙa. Amma shi fa na sha gaya ma na ce ma idan zai duka shi fa akwai inda yake kallo.
Gaskiya ne.
Wurin kawai yake so. Wallahi yana samu ne wurin nan kaga yadda abin ta kasance. Gawa ta kashe mai za a ce. Wallahi Autan Mamman ina son mutane su fahimta abi zuka ne.
Gawa ce ta kashe mai rai.
Wallahi Autan Mamman iska nake bugawa. Hannu dai. Wallahi babu wanda kai Autan Mamman hannu. Kuma ka san koyo shi ina jinjina mai da cewa ya je injuri na ciwon hannu ya jima ya dawo ci gaba. Sannan kuma an karya mai haba ba da jima ba kuma still bai hana mai dambe ba. Wanda shi ma Zazu ta nan nake ta jinjina mai a koda yaushe. To gaskiya zuka ne duka irin wanda ake ma Autan Mamman a gare shi tana da illa ɓangare ɗaya. Dalili kuwa saboda bai cin duka kamar yadda na gaya ma.
Na'am.
Shi yasa can kwanakin baya ka ga ba a cika bige shi ba saboda karin shi ba lalle ne ya bari ka kawo ka samu Autan Mamman ba. Duk yadda kai taso zai dafe ka, duk yadda ka taso zai dafe ka. Ka fahimci da kyau. To amma yanzu Autan Mamman ya wani canji wanda yanzu yana ma yadda aka same shi.
Kenan wasa ya canza ne, salon wasa shi.
A yakan yi irin waccan, yakan yi kuma wannan. Ai na gaya ma shi shekaru yake karawa yana ƙara bala'i. Wasu abubuwa sababbi suna zuwa. To gaskiya nan ina jinjina mai sosai, wanda bayan shi ina cewa Gurmaɗa a masu irin wannan ɗabi'a kamar shi yanzu Garkuwar Kurma da nace da kuma a Garkuwar Cindo. Garkuwar Cindo idan ba za ka manta ba ce ina kai to yayi akwai lokacin da ya sai ya dambe huɗu rana ɗaya.
Na'am.
To idan dai za ka bani dama in ɗan yi bayani kaɗan game da shi Garkuwar Cindo, wani bayani da nake son yi.
Muna jin ka.
A Garkuwar Cindo a yanzu gaskiya Gurmaɗar kasa suna zaratan 'yan dambe sosai masu jini a jika da sauransu.
Gaskiya ne.
Amma dai Garkuwar Cindo a dambe gurma kamar tsohon bango ne yanzu. Wallahi idan Garkuwar Cindo ya faɗi yanzu ba a mai da kamar shi. Ka san me yasa?
Na'am.
Idan da a ce Garkuwar Cindo ne kwanan baya kaɗan da na zo, ko kuma har yau ma kai yana da wannan ai cewa duk wanda zai tsaye da kafar shi da Alasan sai ya faɗi, duk wanda zai tsaye da kafar shi da Alasan sai ya faɗi.
Akwai abokanan damben Alasan da yawa. Kaga wannan yasa sun yi zuciya, sun zo sun ce ba su daga kafa.
A'a.
Still gudun ake. To wallahi ni na gaya ma, idan da a ce Garkuwar Cindo ne zai yi dambe da Alasan, ko kuma yana dambe da Alasan, ko kuma an samu dambe da Alasan.
Kuma zai tsaye da ƙafa.
Na buɗe baki na ce idan ya tsaye da kafa, a ruwan da zai tsaye da kafa da Alasan sai an bige shi. Wallahi tallahi Garkuwar Cindo sai dai ya tsaye da kafan nan, duk yadda za a yi sai dai a yi.
Na'am.
Ni na gaya ma wannan, kuma ina da kyautata zaton kai baka gaddama da haka.
Gaskiya.
Sannan gudun da Autan Mamman ya yi misali shi kuma jiya. Gudun nan da Autan Mamman ya yi.
Gudun ceton rai.
Eh, kuma gudu ne wannan na jaruntaka.
Na'am.
Ka fahimce ni? Saboda ai da ya rugo bai fita fili ba. Amma ba kamar wanda za a biyo a guje, wani ya tsallake giya, wani ya fada mai giya, wani a guje yake ma ya juya shi ba magana tsayawa.
Gaskiya.
To irin wannan gudun shine ke da matsala. Amma irin na Autan Mamman jiya saɓa ne, gyaran taku yayi.
To baka tunanin inda a ce shi wancan ya samu sa'a, shi Autan Mamman rashin mutuwa ya mai.
A sosai.
Kana ganin inda ya cika bata kawo mai irin waɗannan duka da ya kawo mai ba?
Ah, da ma a ce ya same shi sai Autan Mamman ya faɗi.
Mm. Na'am.
Ai da ya same Autan Mamman sai ya faɗi. Kai, ka ga yadda ya soma da shi? Ai dalilin bai same shi ne ba. Ƙwarewa Autan Mamman dukewar da ya janye mai.
Mm.
Shi ya jefa mai wannan albarushan. Kawai sai gashi ya zube. Dan hannun Autan Mamman, hannun Autan Mamman yadda ka san bula take.
Na'am.
Idan da ka ji saukashe, in dai ka tabbatar da ka gan shi ga hannun ya zo kana ganin shi, to ba kai ya sama ba. Amma idan dai kai ya sama a daidai, ba gaskiya ne ba, sai dai ka ji labarin abin da ya faru. To wannan lalle lalle ni na faɗi, na maimaita, na nanata, Garkuwar Cindo duk wani ɗan dambe da ke ga Gurmaɗa.
Mm.
Zan iya cewa shekara 20 da suka wuce wallahi babu kamar Garkuwar Cindo har yau zuwa yau. Tabbas.
Shamsu, za mu dawo nan cikin garin Sokoto.
Na'am.
Inda jiya an yi wani dambe wanda damben ya ba wasu mamaki. Inda an yi dambe tsakanin Bahagon Autan Mamman da wani yaron Gurmaɗa wanda ake ce kira Shagon Ɗan Ƙwairo.
Na'am. Tabbas.
Wanda na san ƙila ko cikin Gurmaɗa wasu ba su ci ba su san ba, ba kowa ya san shi ba.
Ba kowa ya san shi ba gaskiya.
Kuma Allah ya ba
Don ni zuwan shi ɗaukan ma ba mi ne mai ni yayi.
kuma Allah ya ba shi nasara ya buge Bahagon Autan Mamman.
Autan Mamman. Autan Mamman kuma ba bigewa ta kuskure ba.
Eh, bugewa ta ƙwaranci.
A'a, yaron nan bisa ga tsakanin da Allah, kamar yadda ake kullum ka faɗi gaskiya, ka faɗi gaskiya ne.
Mm. Mm.
Gaskiya bugewa ce ta ƙwarai saboda bai babba Bahagon Autan Mamman ya huta ba.
Mm.
Jehe jehe ake, wanda kuma ya san duk wanda ya san Bahagon Autan Mamman ya san da shi ma al'adar shi ce bai da wasa, zafin hannu ne da shi.
Mm. Gaskiya ne.
To yaron ya yi ƙoƙari don kafin nan ya buge Bahagon Ramadan. Ka sani ko?
Mm, ya buge Ramadan.
Ya yi dambe da ai kullum.
Ya yi dambe da Aifulla.
Ya yi dambe biyu da Autan Sani, amma dai Autan Sani ya buge shi.
Ya yi da Ƙadara Autan Ɗan Banza.
Ya yi da kaddara Autan ɗan Manza, ranar da suka yi da kaddara shi ka ya bai wa Alƙawar Sokoto.
Eh.
To gaskiya wannan damben da kafin a yi damben ne zaka tambaye ni.
Mm.
Ka ce in ma hasashe.
Mm.
Gaskiya da ba zan ma hasashen cewa wannan yaron zai rage Autan Mamman ba.
Zai iya. Gaskiya ne.
Amma me dambe da kake gani bala'i ne.
Mm.
Yaron yaro ne ya iya dambe. Amma me ya hana? Saboda ba duniya aka san shi ba yanzu. Shi yasa nake gaya ma cewa amma yanzu zuwan shi Sokoto yanzu za ka ga ya fara fitowa.
Gaskiya ne.
To idan da zai ci gaba da haka kwatsam sai ya je jami'a Kano da kuma to da shi kenan kuma.
Mm. Sunan shi zai ƙara ɗagawa kuma duniya ta san shi.
Sosai, sosai, tabbas tabbas. To don haka wannan damben Zulƙarnaini dambe ne, dambe yayi.
Gaskiya ne. Mm.
'Yan Jamus suka su Bahagon Autan Mamman ya burge su saboda me ya iya ƙoƙarin shi.
Mm.
Ya iya ƙoƙarin shi. Waɗanda ke can irin wannan dukar su ne su Junior Ramadan, su Alasan, su ke can irin wannan rigimar.
Mm. Mm.
Bahagon Autan Mamman zai iya canye ta, amma me a yanayin sau da yawa idan baka san damben mutum ba yakan kware ka haka.
Mm.
Amma ni dai abin da na sani yau, Bahagon Autan Mamman na san zai je nemi fansa.
Mm. To kamar yadda ka ce damben shi da Ƙadaran Autan Ɗan Banza ya yi mai welcome to Sokoto. To shi Ƙadaran Autan Ɗan Banza ya taɓa ganin damben shi ne ko kuma sun taɓa haɗuwa ko kuma wannan shine eh.
Ai bari in gaya ma wani abu. Ai kaddara Autan Ɗan Bunza a cikin dambe biyar ka san aljani yake. Kai kaddara Autan Ɗan Bunza, bari in gaya ma.
Mm.
Banda yanayin rashin tsayi da kaddara ke bai da.
Mm.
Wallahi da kaddara na da tsayi enough.
Mm.
Billahi la ilaha illa huwa, su dogon wani, dogon wani, gajeren wani, shagon wani, autan wani.
Mm. Mm.
Wallahi duk kaddara sai ya bi da su.
Na'am.
Amma ka san ba duka duka Allah ya cika ba, kullum sai na faɗi wannan. Ba duka duka Allah ya cika mutum ba gaba ɗaya a ce komi yana da.
Mm.
Za ka iya samu wani wuri an wuce shi gaskiya. To gaskiya Gaskiya Kaddara ya kai ɗan dambe. Kuma zan iya cewa a matasan 'yan dambe, kan mutum ya tunanin ina magana wai a ɓangaren Jamus, wallahi Gurmaɗa, Kudu, Jamus, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu kamar Kaddara a wannan banza. Ni na gaya ma wannan.
So da yawa zaka ga ɗan dambe ya zo bai taɓa ganin Kadara ba, Kadara bai taɓa ganin shi ba, amma da an taka dambe zaka ga ya tsaya lissafin damben shi.
Ai akwai wanda ya zo ya same ni, yana sabon zuwa ya zo ya same ni. Ina ake sa solitaire a hannu, ya cika hannun shi. Sai na ce mai ga inda ake sawa, na ce ke sabo ne, amma ya ce mai eh. Na ce ok, dawa za ka yi dambe? Sai ce mai ɗan yaron can.
Bai san bala'i ne ja maka.
Sai ya ce wani da yaro, ya ce ga can mai ɗan gashin can. Sai na ce to Allah ya ba da sa'a.
Na'am.
Shi ne da aka bige shi da ya ba da zai da wannan shi yaƙi.
Ok, na gane ga yaron wani mai jan wando haka.
Mai afkowa.
Mai afkawa.
Har da muke cewa afka mai afka.
Gabana ka tambaye shi kace mai da wa za ka ce
Ya ce da yaron can zai rabe, na ce to Allah ya ba da sa'a.
Kadara ne zama ɗan yaro. Ce lalle.
Bai san shi ba. Bai san shi ba ne ba. Tun daga ranar ai idan ya fito zai garo sai ka tana ce a mu je in baka ba saka bara a ba su.
Wato kasa Kadara a ɗan banza irin su wa'anda ya buge gidan nan na su wallahi sun kai 20.
Me? Billahi allazi la ilaha illa huwa sai na ƙirga ma 40.
Saboda akwai yan damben da sun shigo sun ga Kadara za su Akwai wani yaro Akwai wani yaro da ya yi tattaki daga birnin Kebbi nake ganin fito ko waye na autan FBS, wani yaro mai dada haka wanda ya zo da wandon yaji.
Duk su autan mai barandami ɗin nan. Su autan gargada. Ok, dan jira da autan FBS.
Ɗan banza kawai ya zo ya buge.
Sosai. Dan jira da autan FBS gashi na tero autan FBS.
Aka zo ya tsaya Kuma an kai shi bayan fili ya kai kusan su 20.
Yaron nan mai gashi. Dan bahago haka.
Da ƙarshe dai aka buge shi.
Eh, na gane, yana dawo ka daura dama ya daura hagu, na gane shi sosai sosai. Lalle ta kakke tun daga Kano. Ba shi kadai ba, akwai tero yayin, akwai tero FBS.
Akwai wasu Jamusawa inda suka ce Kadara ba za ka yi damben nan ba, wannan ya san abin da ya zo ya Kadara ya ce ya ku ƙyale shi.
Ku ƙyale shi kawai. To bari in gama wani abu inda damben Kaddara kaga ya bambanta da wa'annan.
Na'am.
Kaddara autan dan banza. Ko mi sharrin ka, duk bala'in ka, Kaddara autan dan banza ƙarya kake ka ce kuna dambe da shi bai target.
Ina.
Wanda ke aiki da hannun kari ta ko'ina duk Najeriya babu kamar Kaddara. Duk Najeriya duk kankanta ka Kaddara sai ya amfani da hannun kare shi idan zai dambe da kai.
Gaskiya ne.
Tabbaci wannan shi ka sani. Hannu dai ya kare ka. To shi abin da ke Kaddara kenan. Most of the time idan yaro yana wasa, ina nan ai bayan fili haka. Wayanda cikin yara ne da zaka je ina ce mutum ka dafa shi mana, kamar wani yaro da ake cewa wata kafin dan bici ɗin nan. Yaro ne mai ƙarfi.
Yana da ƙarfi
amma kuma ba dabara. Wanda inda a ce yana amfani da hannun kari ɗin nan, da Allah kawai san wanda ya halaka.
Kuma shi ba zai buga ba sai an doke shi.
Sai an doke shi. To wa hannu ke bari? Ai ko shagon mafara ya tsaya ci cewa sai hannu kawai ya sauka jikin sai ya faɗi.
Sannan ka san shi Kadara wani lokaci za ka ma iya mai duka ya kai uku bai buge ka ko su ɗaya ba. Amma duka na ɗaya da zai kai ma
Ai na gaya ma, na ce ma cikin matasa ne babu irin shi. Ban gama cin dukan Kaddara ba. Saboda yanzu a nan zuwan su Sokoto, idan zan baka bindiga ba za ka gaya min kisa shidda da aka mai ba.
Ya ba ya mai.
Idan zan aza ma bindiga, saboda na san da wannan aljanin Yahaya Ya mai biyu, Bahagon Umar ya mai ɗaya, sai Dogon Carki ya mai ɗaya.
Ya yi mai. Bahagon Umaru.
Ya bige shi a damben safe.
A ai ba za a sa shi nan.
Na bikin Fansi.
Ba za a sa shi nan cikin wannan.
A'a, a Sokoto ne dai, wai na a dan Sokoto.
Na fahimta.
To wannan kisan huɗu su na sani.
cikin wannan gidan.
A'a, ba wannan gidan ba ne ba. To ni wannan kisoshin su na sani gare shi. A wanda kuma yana daga cikin wanda idan aka bige su nan, mai yawan lokuta akan zo a saman kaina ana maganganu, saboda maybe wani ya dibin cewa ai ina coaching ɗin shi wani lokaci, ko kuma idan zai je yakan zo na bashi hannu. Wanda shi tuna min da wata magana guda. Ina yau kwana nawa ma da kenan? Yau na ji kwana 5 zuwa 7 kenan ko? Ranar da aka yi dambe da Dogon Dogo da Alasan.
Na'am.
Wanda da yamma idan ba za ka tuna ba, Alasan ya zo ya yi dambe da Bakon Alaka Oje.
Na'am.
Ni ban san da wannan maganar ba, ba zan bance ba, muna nan tare da cewa maka zo kira ni.
Gaskiya.
Har ina ganin laifin ka cewa ka takura mu. Sai ka ce mu ai Bahagon Alaka Oje ya bige Alasan. Na ce yaushe yau? Ya ce eh. Za ka iya tuna ramin? Na ce ma sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ce lahiya? Na ce na mutu. Ka ce me? Na ce na rantsa da Allah ba Alasa aka bige ba. Wallahi Shagon Liga aka bige.
Na'am.
Kuma wallahi kai ka tabbatar da ni yanka bige ba Alasan ba.
A nan ka sha kira ya kai nawa na mutane waɗanda suke cewa to yau an buge Alasan.
Wallahi tallahi na ce wallahi ni za a bige, ni ne aka bige yau.
Na'am.
Tabbaci tabbaci. Sannan akwai magana ɗaya wadda tana da muhimmanci cikin waɗanda zan yi. A cewa ina ce autan Mamman Alasan bai faɗuwa. Saboda ba ga hannun ba ga bakin masu misali waje a akwai babban mutum ɗaya wanda tare da shi muke aiki tare, ba babu lalle in kama sunan shi, wanda ya zo ya ce ma sharhi na nuna Alasan bai faɗuwa. Na ce mai to ni abin sai yake bin mamaki, to sai nake gaya mai cewa ni fa ban taɓa cewa Alasan bai faɗuwa ba. Ko hasashe zan ce idan dai wane yayi kaza Alasan zai iya bige shi, idan shi kuma yayi kaza Alasan yayi kaza wane zai iya bige shi. Mafi yawan lokuta idan zaka tuna bayanin da nake kenan.
Shamsu, tun lokacin da Bahagon Ali Kawoji ya buge Alasan, har yau ba mu sake ganin Alasan ya taka dambe ba.
Na'am.
To me ya ja wannan? Alasan yana hutawa ne ko kuma yana wasu shirye-shirye ne kafin ya dawo damben?
Damben ne ba a bashi ai.
Na'am.
Damben ne ba a bashi. Idan da a ce ana bashi dambe da kullum suka ga ya dambe. To amma damben ne ba a bashi. Dawara za su da bashi dambe. Ai kamar yadda nake gaya ma yanzu cewa duk wanda zai taka dambe da Alasan, lalle lalle ko duro yayi sai an ga ƙoƙarin shi. Cewa kayi duro da Alasan. Sannan duk wannan abin da kake gani, wallahi Zulkarnain, duk wannan abin da kake gani ba za ka iya gane, mutum ba zai iya ganewa musamman wanda ke kallo sai inda a ce kusa da su ne yake.
Na'am.
Alasan sai da ya kai wani lokaci kan kai ya je da kanshi, wannan ba ma abokin damben shi ne ba, ya tada shi, a tada shi ya ga ba wanda ya kama shi. By the moment din da aka zo aka tada wani, shi kuma sai ya je ya kama shi, ko ba abokin damben shi ne ba, yana buƙatar damben ne saboda mafi yawa su kuma ba a bashi damben.
Na'am.
Kuma dalilin ba da damben kasan lokaci ɗaya ne, shi lokaci da aka ce lokaci lokaci ne. Duk wanda ke lokaci ka ƙyale shi kawai, Allah kawai ke iyawa da shi wallahi.
Gaskiya ne.
To gaskiya ba sanyin gwiwa ne ba komai ba, gaskiya damben ne baya samu. Ɗazu-ɗazun nan ba da jimawa ba kaga ayi mun waya da shi. Damben ne baya samu, kuma alhamdulillah yana cikin ƙoshin lafiya. Kuma ina kyautata mai zato saboda Alasan yana kula da mahaifiyarsa sosai. Duk wanda zai ga akwai bidiyon da aka yi wanda ya ɗauki wasu dai sun je sun gaida mahaifiyar shi.
Gaskiya ne.
Wanda bayan nan kuma ni ina da tabbacin na san irin kyautatawa da yake mata. Wanda duk abin da yake idan dai aka ce bata lafiya kan bari ya je. To amma Zulkarnaini masu kallon mu, akwai magana da suka yi ta min wanda gobe za mu gabatar da wannan shirin, amma fa in akwai wanda ya ji zai iya ɗaukar nauyin shirin.
Na'am.
Abu ba abu da take, amma kuma ko babu ko za mu yi gabatar da shirin, amma dai muna buƙatar cewa a ɗauki nauyin shirin saboda me? Saboda za mu tabbatar da cewa abin da muke shuwali shuwali yakan tafi.
Gaskiya ne.
Wannan maudu'i da aka ta cika ga abin nan ɗina shine yanzu mu yi magana akan akwai 'yan dambe waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, wani wa da ƙani, wani har 'yan biyu kana iya gani. Mu ɗauko su mu aza su a ƙasa mu baje, sannan kuma mu hidda waye da waye a tarihi daga shekara 20 zuwa yanzu 'yan gida ɗaya waɗanda suka fi kowane 'yan gida dambe da giji gabji.
Gaskiya ne. Lallai wannan shiri zai ba da wuta sosai.
Wanda ƙila ina kyautata in sha Allahu maybe masu kallo sun jima ba su ga kwatankwacin ma wannan a shiri na gobe ba. Saboda ina da tabbacin za su nishaɗantu da shi kuma za su ƙaru da abubuwa da yawa.
Gaskiya ne.
Akwai 'yan dambe bila adadin wanda ba ku san yadda suke ba.
Gaskiya ne.
Wallahi suna nan da yawa. A nan Sokoto yanzu ba mutum da yake akwai wanda wasu ɗaya ba wasu ɗaya. Amma me in sha Allahu in na cewa ɗaya ba ɗaya kamar ina nufin manon garkuwar Cindo da garkuwar Cindo. Abun bahagon dutsen mar da yayan tarasa. Ali kanan Bello da Musa su nake magana. Akwai ma 'yan biyu misali Hassan Tupac da Hussaini mai masaukin baƙi.
Shamsu, za a yi ajon Autan Mamman ranar Lahadi.
Na'am, insha Allah.
Kuma muna sa ran shi ma Shagon Jango shi ma yana da ajo ran Lahadi.
Ranar Lahadi ne bai?
To wallahi.
To.
Insha Allah ran Lahadi ne.
Tsakanin yau ne ko gobe dai.
Ok, to masha Allah, kenan rajin ya rabu biyu.
Shi ma Shagon Jango yana da ajon shi.
Amma dai na aye a shi za a yi nashi alabari.
Wanda to wannan ajon eh za a yi nashi Alaba.
Na autan Mamman kuma za a yi Kano. Kuma ma alhamdulillah in gabatar mai yan dambe.
Eh to
Insha Allah gobe a cikin shirin namu za mu gaya muku dan bayan da za a yi. Kuma kowane za mu yi sharhi a kansu kuma zan yi hasashe.
yawwa. Da yiwuwa
Don ina so mutane su sani Daga cikin shirye-shiryen da muke nan, wani wallahi ba abin da zai canja.
Gaskiya.
Ba wani zagi ko kushe ko wani abu wanda zai karya mun gwiwa.
Gaskiya.
A shirin yanzu ma ne aka fara yi ne.
Gaskiya.
Alfarman manzan Allah sai ya kai inda duk ai to issue dina ai masu kallo ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To masu kallo kuma suna buƙata. A yi ni sai in karɓa waya 100, 200.
Gaskiya. Mafi yawanci ma idan ba a yi shiri ba, kamar jiya da ba mu gabatar da wannan shiri ba, mutane sun yi ta kiran mu suna cewa ba su ga shiri ba su ga shiri.
Za sosai. An yi ta kira na, to don haka mutane wallahi ba wayewa ba abin nan ba, mun yi muku alkawali ne. Gobe jibi ta citta alfarman manzan Allah duk shirin da muka gabatar na yau sai kun ga yafi na jiya insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah. To Shamsu, ya kamata a ce mun rufe a wannan shiri saboda ana nuna mana lokacin da aka ba mu.
Yanayin lokaci.
Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau Juma'a.
Amma gobe da wuri ƙarfe 11 za mu saki sharhin mu.
Insha Allah gobe ƙarfe 11 za mu saki shirin mu don gobe weekend.
Weekend ne.
Na san kowa yana gida.
Yau kuma ma'aikacin gwamnati yana gida yana dan hutawa.
Eh, yana hutawa to
To Shamsu Shagon Dila da Zuka za su taya ku nishaɗi gobe insha Allah.
nishaɗan, gaskiya ne.